Shin da gaske auren G-Fresh ya sake mutuwa? An yi garkuwa da mutane sama da 100 a Kebbi. Wani labari ya ɓullo wanda ake tunanin cewa sabon auren da G-Fresh ya yi tare da amaryarsa mai suna Maryam, auren ya mutu, inda wasu kuma ke cewa yana nan bai mutu ba, amma dai yana girgidi, wato yana gab da mutuwa.
G-Fresh, baka da hankali, wallahi kai mahaukaci ne. An sha gaya maka gaskiya, duk mutum ɗan kirki wanda ya san mutunci, wallahi ba zai ɗauki yarsa ya ba G-Fresh ba.
To ku faɗa mai a musulunci ba a wasa da saki.
Ai wannan auren naku dole sai kun rabu. Idan ba ku rabu ba yanzu, a gaba dole za ku rabu. Ka cire wannan maganar mahasada, babu wani hasada, kai ka jawo. Babu yadda za a yi ka dinga yin irin wannan a matsayinku na ma'aurata ga tunanin ba za ku rabu ba, dole sai ku rabu.
Tsohon mijin Sadiya Haruna, wato G-Fresh, wanda bayan rabuwarsa da Sadiya Haruna ya sake yin wani auren, inda ya auri wata 'yar jihar Adamawa, Yola, mai suna Maryam. Ana raɗe raɗin cewa auren nasu yana gab da sheƙewa, wato yana gab da mutuwa. G-Fresh ne dai da kansa ya fito ya wallafa wani bidiyo akan shafinsa na TikTok, wanda ya fito a cikin yanayi na alhini da jimami, yana faɗa cewa matarsa ta yi yaji, wato ta tattara kayanta ta koma garinsu Adamawa. Wanda tun bayan wallafa bidiyon da G-Fresh ya yi aka fito aka fara sharhi akan maganar tasa.
To an ce matar G-Fresh ta yi yaji. Ina 'yan comment section, ku zo mai gulma. A ganin ku, cikin abubuwa guda ukun nan da zan lissafa, wanne ne ya sa matar G-Fresh ta yi yaji? Na farko, ko dai maganar Sayyada Sadiya Haruna da tabbata cewar maluzarzar ɗin G-Fresh baya aiki yacce ya kamata, ko kuma rashin kamun kan G-Fresh shi ya sa matarsa ta yi yaji, ko kuma da shi da matar kawai suna creating content ne saboda shi kan shi G-Fresh ɗin ya daina zuwa viral. A cikin wannan abubuwa guda uku tabbas akwai ɗaya. Wanne kuke ganin ya kai?
G-Fresh, baka da hankali, wallahi kai mahaukaci ne. An sha gaya maka gaskiya, duk mutum ɗan kirki wanda ya san mutunci, wallahi ba zai ɗauki yarsa ya ba G-Fresh ba. Ka ɗauki yarinya kawai ka zama kana talla da ita, ka mai da ita kasuwa. Ni da ta yajin nan ma wallahi na ji daɗi. Allah ya maki albarka, Allah sa kuma kar ta dawo. In ba kana ƙaton banza ba, dokokin Allah kawai kake so ka ɓata. Allah ya baka mace a musulunci, ka ɗauke ta ka mai da ita kasuwa saboda kawai kana ɗan iska, baka san abin da kake ba. Wai a taya ka addu'a, uban wa zai taya ka addu'a? Ɗan iska, ƙaton banza, shege ɗan iska. Wallahi mu abokanka ne, sai mun maka dukan bala'i tunda baka da hankali. Wallahi je tawon ka kira G-Fresh ka gaya mai abin da yake yi rena Allah ne, kamata ya a ɗaure shi ige a bashi kashi. Wai matar ta yi yaji. Kaji ɗan iska. G-Fresh shege.
Matar ta yaji ne?
Eh, mutsiyaci. Ka mai da yarinya kawai 'yar kasuwa saboda kana ɗan iska.
Jama'a, ku zo ku ja wannan gwabso ɗin ƙaton banza tolo-tolo a full at 40 kunne. Ku zo ku ja mai kunne, kun ga ya fara wasa yana cewa wai matar shi ta yi yaji. To ku faɗa mai a musulunci ba a wasa da saki. Kar ya zo kwana biyu kuma ya ce ya saki, yau na saki matata. Kar ya zo ya ce ya saki matar shi, domin a musulunci ba a wasa da saki, ba a wasa da saki. Domin shi wai yana so ya tafi viral kwana biyu, me da me da me, shi yasa wai yayi wannan content din, wai matar shi ta yi yaji. Mutane yanzu sun yi hankali, kaga mutane sun damu da kai, ba su damu da abin da kake faɗa ba. In ka ga dama ka ce matarka ta mutu, nobody's care. Ba wanda ya damu da abin da kake yi, ba wanda ya damu, kowa ta kanshi yake yi. Ya lura, mutane sun lura baka da hankali, baka san me kake yi ba. Ba wanda baya daraja aure. Idan kana so ka yi wani abu da matarka ne, there are a lot of couples da suke yin abubuwa, akwai siyar da hijab, akwai abubuwa da dama wanda kai da matarka da ku dinga yi, kuna samun incomes, kuna samun riba. Mutane da dama da su ringa ɗaukan ku tallan abubuwa da dama idan suka lura fa ku masu hankali ne. Amma arewa a masu mata ba wanda ake ganin shi jaki da amaryan gantali kaman ka.
Ga masu mata nan da dama ana sa musu albarka, ana sa musu albarka. Mutane da dama na kwaikwayon abubuwan da suke yi, suna gwadawa a gidansu domin suna portraying abubuwa masu kyau, ba irin kai ka ba, irin kanka ba na jahilci da hauka da tumasanci da dabbanci. Akwai masu mata wanda zaka ga matansu sun sa hijab suna tallan abubuwa, amma kai dai in banda hauka, hauka, hauka ba abun da kake. Ba ka siya wa matarka mutunci, ba ka siya mata mutunci. Ita ma ballagaza, ballagaza.
To amma wasu na zargin cewa G-Fresh ya fito ya faɗa cewa matarsa ta yi yaji ta koma garinsu Adamawa. Ba don kuma ya faɗi hakan ba, sai don kawai ya ɗauki hankalin mutane ya kuma samu followers da likes. Amma ƙarya ce kawai da kuma yaudara, kamar yadda za ku ji wannan magana daga bakin Nura T-Boy.
Kai, wato kun san me ba? Na fuskanci mutanenmu na social media gaba ɗaya har gobe ba ku taɓa fahimta wane ne Garba ba. Kawai kallonsa kuke yi kawai. Ni kuma na rantse Allah kar nake kallonsa. Kai wallahi Garba ko motsi da ido na san me yake nufi. Mutane da yawa sa tunanin wai Garba kamar wai bai da hankali ne, a wai bai san me yake yi ba, waye waye. No, na rantse Allah duk abin da yake ya san me yake yi. Kawai na riga na gama tsane shi, na gano shi dan media ne. Shi kuma dan social media bai ƙaunar ya ji an ce an daina maganar shi ko ya daina yin trending. Shi za ku ga Garba in dai kuka ji ya ga yayi shiru, idan kuka ku lura za ku ga gaba ɗaya account ɗinsa ma ya daina tafiya. Ya ma daina yin post a cikin account ɗinsa, ya koma yana post a wani ƙaramin account. Media ta yi shiru, ba a maganarsa. Shi kuma soke kullum in ka buɗe data a teburin mai shayi a ina ne ana ta ai yau Garba ya kaza, ai yau Garba abu kaza ya faru da shi abu kaza. To wannan abin yake so. Ba wai mahaukaci ba ne ko kuna tunanin wai an masa abu baya damuwa, ai mutum ne wali ne. No, dan adam ne shi. Na rantsi Allah duk abin da kai masa sai yana damuwa. In dai damuwan ne kawai duk abin da yake so kullum a ringa yayin sa, kullum an buɗe ta ana kafe shi ana surutu akan shi. Shi kawai abin da ke buƙata kenan. Da a ce an daina magana sai ya shiru, ya gwammace ya yi bidiyo tsirara ya ɗora domin kowa ya kafe shi ya zage shi, ya zaɓi wannan. Ba wai bai san me yake yi ba ne ba. Shi za ku ga ya zo kawai da ya ji shiru ɗin nan, bidiyon sa baya tafiya, account ɗinsa ya ɗan makale, in ya ɗora bidiyon ma kuma mutum 1000 ba sa kalla, sai ya zaɓi ya zo yi wannan bidiyon cewa wai matarsa ta yaji waye waye waye. Ya san me? Ku kuma ƴan ayo ba kwa ganin abu ku ƙyale. Shi sa ake ta raina muku hankali a social media. Duk abin da ku gani sai ga da manyan da masu ilimin da jahilan kun yi cakun raja akan abin, kun ɗau abin serious. Shi yasa kawai ya kafe kyamara ya ce wai matarsa ta yi yaji, waye waye me ya faru? Idan matarsa ta yi yaji, ku ne za ku dawo masa da ita? Sani ya in dai wannan maganar daman abin da kuke so kenan, burin ku kenan kawai a ce auren nan ya mutu, a daman ka tuna asirin gidan auren ka waye waye waye. Burinsa kenan kawai a zo kowa ya kafe shi ya magana a kansa, shine kawai burinsa ba wani abu ba.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke cikin jihar Kebbi, inda suka buɗe wuta, a nan take suka kashe mutum shida, suka kuma tattara mutane sama da 100 suka yi garkuwa da su, wato suka sace mutanen suka kutsa da su cikin daji. Rahotannin gani da ido sun tabbatar da cewa maharan sun shigo ne daga gefen da ke da iyaka da yankin ƙaramar hukumar Anka da Bukkuyum ta jihar Zamfara. Wato dai 'yan ta'addan daga Zamfara suke suka dira a Kebbi, inda wani bawan Allah da ya nemi a sakaye sunansa ya ce akwai jami'an tsaro a yankin, amma ba su da cikakku kuma isassun kayan aiki da za su tunkari 'yan ta'addan. Hakika 'yan ta'adda sun shahara, sun sami ƙarfi da goyon baya a arewacin Najeriya, yanda suke cin karensu ba babbaka suke sha'aninsu, kai ka ce a Najeriya ba gwamnati. Saboda duk ƙasar da za a ce babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, kowa yana ɗarɗar yana a tsorace, to idan ma akwai gwamnati a ƙasar to fa tabbas ta gaza, tunda dai ba za ta iya kare rayukan al'ummarta ba.